لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatul Ahkam a kowace ranar Talata. Muna cikin babu game da bayani akan sallar Idi guda biyu, sallah karama da kuma sallah babba. Za mu tashi hadisi na shidda, hadisin Abdullahi dan Umar. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah, muttafaqun alayh. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance wa Abubakar da Abubakar wa Umar da Umar yusalluna al-idaini, suna sallar idi guda biyu qabla al-khutbah, gabanin a fara huɗuba. Wannan shine sunnar sallar idi. Idan an zo masallacin idi to ba a nafila. Ita karan kanta sallar idi sallah ce ta nafila, don haka ba a nafila a masallacin idi. To kuma abin da an ka hiso, kowa ya yi wanka, ya sa tuwahin da suka yi burge shi, ya kamo hanya ya je masallaci yana askar. Wannan askar ana son a burge Allah wannan lokaci, a daga murya ana ta yin sa a zo masallacin idi. Shine sa malamai suka ce tahiya ma sallar idi saman abin hawa yana rage malala, don haka in kai dogo giya ko kai mirɗa sosai, kai tahiya da sauri, sai kai saurin kaiwa. Amma in kasa ne to ana son ka yi ta ambaton Allah haka kai inda zakana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo sallar idi to baya yin huɗu ba sai ya ƙare sallar idi. An gane ko? Ba a huɗu ba sai an ƙare sallar idi. Wannan shine sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma, ita wannan huɗu ba ta sallar idi rukuni ce cikin rukunan idi, ma'ana dai tana cikin waton sallah. Don haka in an ƙare sallah ba haka ɗai za ka naɗa ƙawahunka ba ko takalma ka kela da gudu ka dawo da idi. A'a, sauraren huɗuban nan ta farko da ta biyu, da wadda ake da Larabci da wadda ake yi da Hausa, to yana cikin rukunnan sallar idi. Don haka mu kula da wannan. So da yawa za ka ga wani ma an fara huɗubar Larabci sai ya ɗaga, wani kuma ma sai an fara ta Hausa ya ɗaga. Wasu ba su tsaya a ƙare sallar idi in an ka haɗa da huɗu ba. Wannan ba daidai ba ne, yana lalata mutum lada mai yawa sosai idan mutum bai tsayawa ya saurari huɗu ba. Muna ganewa ko? Wannan hadisi kuma ba manzo sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar idi suke fara yi gabanin su yi huɗu ba. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-eid rak'atayn lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, akhrajahu sab'a. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ana ce masa hibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma. Babban malami ne cikin sabbai. An ce dududu ko da Annabi ya rasu ya bashi yana shekara 18, amma shi na cikin fuqaha sab'a, shi na cikin manyan manyan malamai a cikin sahabbai, kuma yana cikin waɗanda suka san tafsiri. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allahumma allimhu alqur'ana, Allahumma allimhu ta'wila, Allahumma faqihuhu din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya masa addu'a, Abdullahi da Abbas, Allah ka sanar da wannan yaro alqur'ani, Allah ka sanar da wannan yaron fassara alqur'ani, Allah ka fahimtar da wannan yaro addini, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas. Shine sa Abdullahi dan Abbas duk wani abu wanda ya rikice masa sahabbai wajen shi ake zuwa a biɗi fatawa. Muna da hadisi cikin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawan karantar da sahabbai, aka ce Umar shi waɗanda suke 'yan majalisa ne, sanatoci ne da hawa siraf ɗinsa su ne da 'yan majalisu manya da ƙanana, dukkaninsu maharatan Alkur'ani. Don haka da wanda ya halarci Alkur'ani shi a matsayin sanat shi zai kusanta Umar bin Khattab.
Don haka da Allah ko hulan au shubbana, dattijawa ne ko matasa ne, in dai ka haddace Alqur'ani to kana kusa kusa ga Umar dan Khattab. To Abdullahi dan Abbas yana cikin waɗanda suka haddace Alqur'ani, don haka yana kusa kusa ga Umar bin Khattab. To wata rana sahabban da suke rayuwa tare da Umar sai su haka ana shigowa da yaro kusa gare su ana zama. Wannan yaro ya yi ɗan ƙarami, abin ya ɗan ɓata musu rai, ba su ji daɗi ba. Su ma suna da 'ya'ya irinsa, amma ba su ɗauko 'ya'yan ba suka kusanto, amma sai a ɗauko yaro a kusantar da shi kusa ga manya. To ranar sai ku kai ƙorafi ga Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Umar, mun kawo ƙara, yaron kana bari yana wuce wuri har ya kawo kusa ga majalisa, zazzaune yake gadda gab da cijawa, kuma muna da irinsa. Sai ce ta kuna gani ne yaro ko? To ku yi hankuri. Wata rana sai Umar ya tara da cijawan, ya tara Abdullahi dan Abbas da sauran ire-irensa, sai ke cewa Allah, mi za ku fahimta game da aya ga ta Alqur'ani da Allah ya sauka suwa idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ta zo da budi, wa ra'aitan nasa, za ga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwaja, za su shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a. To da kaga wannan, fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da gode ma ubangijinka, wastaghfiruhu, ka roƙe shi gafara, innahu, lalle shi Allah, kana tawwaba, ya kasance mai karɓar tuba. To wannan aya, mi za ku cewa game da fassarar wannan aya? Kowa sai ya faɗi ra'ayinsa. Sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, mi za ka cewa game da fassarar wannan aya? Sai ce idza jaa nasrullah, ana nuhin idza jaa alamatu ajali rasulullah, idan alama ajalin manzon Allah ya zo. Domin nasarar Allah ta zo, manzon Allah ya ta wa'azi ba a karɓa ba shekara 13, yanzu kowa ya karɓa, alamun annabi ya ida sako ne, mutane sun gane sun shirya. To don haka annabi ya kusan barin duniya. Abdullahi dan Abbas yana faɗin wannan, duk wanda ya faɗi cikin da cija babu wanda ya dace. Amma Abdullahi dan Abbas yana faɗin wannan, sai Umar ya ce lalle haka nake tsammani, haka ta sabko kamar da ka faɗi Abdullahi dan Abbas. Kaga yanzu ba magana zama ne yaro, wannan ilimin shi ya kusantar da shi ga sahu na dattijawa. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi ilimi. Duk yadda kake kana dan yaro, in dai akwai ilimi, to za ka ga ɗayan ya ka layin dattijawa. Ana magana a ce akar makalla, mi ka fahimta? Eh, ƙwarai. Akwai wani yaro iyaka ce girman ɗan yaron, aka ce shekara 10, amma an kai shi wata ƙasa yana yaro, saboda ya inna a can, baban ya ya shi karatun larabci can, shi ya zamo gaba da ilal na hadisai yake karatu, ilal hadisai rubabbu, ya san ajjarhu wa ta'dil, su yake neman ilimi a kansu. Don haka wata rana muna wani wuri muna karatu game da wani hadisi, na minti 15 ina bayaninsa. A shi yaron ya dawo hutu, baba ya shigo da shi ta masallaci, ana zaune ana karatu. Na karanta hadisin da nan Aisha take cewa ma ra'aitu farja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munzu hayatihi hatta mat. Ban taba ganin al'auran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai a Allah ya masa rasuwa. In ji na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ni a wajena ina da shawahid na cewa Hasan ne. Ashe shi ko yaron gare shi hadisin rubabbe na ƙarya ta ma aka wa Aisha ba ta taba horta ga magana. Ni ta bayani sai da ni zuha ina ta ba da misalai da abdalilai da hujjoji gamsassu, yaron yana nan cikin masallaci, baba ne na zaune cikin dattijo. Sai da ni kare shi babin ladabi kenan. Sai da ni jida ni sheda ni kare karatu, ana tattalin ruhiwa, sai ni ce halmin sa'ilin, kaga na yi kaudi, akwai mai tambaya? Sai yaro ya ce li su'al inda ka ya ustaz. Ni ce fa ma su'aluka ya ustaz? Ya ce hadha hadisu da'ifun jiddan. Ni ce aka wahalsan ni minti 20 ina bayani ne, in ka san hadisi ne rubabbe sosai, misa ka bari ne bayani? Ya ce ai malaman ga hadisi bai inganta ba. Yaron sai miƙe tsaye, baba ne da kallon sa, abin da yake faɗi baban radda Allah shi bai taɓa ji ne ba. Baban ya kama kallon yaro ya ji daɗi, ya yi ta dariya, ya ga yaro ya tura shi makaranta ya yi karatu, bai koyo rawa ba, bai koyo iya disco ba, bai koyo kaza ba, karatun nan dai da ya tahi bai iya soyayya ba, karatun nan da ya tahi shi ya yi na tsakani da Allah. Ya tahi bayani ce malam ai makarantar mu a Egypt a lokacin da muke karatu muna aji guda, lokacin da muka shiga an yi mana bayani akan hadisai ingantattu da rubabbai, wanga hadisi shi na cikin rubabbun hadisai, ajjarhu wa ta'dil. In ce Allahu akbar. Aka ce sai baban sheka da gudu, ya ji daɗi, ya rungume shi, ce Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka.
Bayan an kare muka zo, ya ce ai malam, wannan yaro na wallahi ce ya karatu ya inna ce can, sai ni samu mai admission kai can. To haka ya kamata ku yi ƙoƙari ku yi orientation ɗin 'ya'yanku, ku sanya su makaranta ta addini, su san addinin, shi zai sa su yi me? Su san girman ku, su san matsayin ku, su mutunta ku. Karatu na zamani jalli ne, sana'a ce, kasuwanci ne, kamar yadda ka buɗe haja na kana ya samu, kana ya faɗuwa, amma banda karatun addini. Ruwiya, an yi ruwaya cikin risala, anna ta'alima sigari likitabillahi yudfi'u ghadabar rabb. Lalle karanta da ƙananan yara alqur'anin Allah yana kashe hushin Allah. Ko da Allah ya so yayi hushi da jama'a, idan an karantar da yara alqur'ani, to wannan karantar da su alqur'anin nan a cikin gida ko a cikin makaranta yana sa hushin Allah ya jayar da shi. Sanadiyar mi? Sanadiyar karantar da yara littafin Allah. Jama'a, muna gane? Na ku yi ƙoƙari ku karfafar da yaranku su iya alqur'ani, su iya hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wani gida wanda ake karatun alkur'ani gidan Allah ya tabar da shi, babu shi. Ma bin baitin, haka annabi huɗu, ba wani gida wanda ake yawan karanta alkur'ani a samu ya qillu khairuhu wa yakthuru sharruhu wa yudayyiqu ala ahlihi, babu shi. Alkhairi ya karamta gidan inda yana karatun qur'ani bai yiwa, sharri yayi yawa gidan bai yiwa, sannan a wahal da mutanen gidan bai yiwa. Duk gidan da ake karanta alkur'ani, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce. Don haka kowa gida ne ya zama gidan qur'ani. Ka dan ware wani dan keji ko wata yar baranda ko wani dan abu, gaba ɗaya ana hidda makharijul huruf, ana karanta alqur'ani. Sai ga gaba ɗaya kai ta ce wani mai kabri, wala malam, walai kai ta ce wani mai kabri, ana tema buɗi saboda kana burge Allah. Amma kana kallon Arewa 24, kana kallon labarin ka da girman su yake gizar su da daɗin wanda ya zo Muhammad, ka san shi ko? Allah ya sawaka, Allah ya shirye mu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-eid. Manzon Allah wanda tsira da aminci Allah sabbata gare sa yayi sallah ranar Idi raka'a ta da raka'a biyu, lam yusalli qablahuma, bai sallah gabanin su ba, wala ba'dahuma, kuma bai sallah bayan su ba. Akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai sun fitar da wannan hadisi. Sallar Idi, yayi sallar Idi, ba a yi nafila ba gabanin a yi sallar Idi, bayan an yi kuma sallar Idi ba a yi nafila ba. Haka ya kamata, domin nafila na da ana can, to bai yiwa kuma nafila a sadar da ita da nafila, sai an dakata. Wani hadisi akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai sun rawaito shi: Bukhari da Muslim da Ahmad da Imam Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da Daraqutni. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla al-eid bila azanin wala iqama. Wa anhu, an karbo daga gare sa Abdullahi da Abbas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah wanda tsira da amincin Allah sabbata a gare sa, sallar Eid, yayi sallar Eid bila azanin, babu kiran sallah, wala iqama, babu iqama. Kuma ina ganin ai kowa ya san haka aka Idi ko? Da zuwa Idi an taru, liman ya shigo, kawai tadda sallar ɗi zai kabbara ta sallah raka'a ta farko, kabbara nawa akai, Muhammad Bello? Raka'a ta farko kabbara bakwai exactly. Raka'a ta biyu sai ai kabbara shidda ko banda ta harama ko hadda ta harama? To hadda ta harama. To Allah ka ba mu ikon yi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla al-eid bila azan wala iqama. Mun karanta shi. Kharajahu Abu Dawud wa asluhu fil Buhari. Asalin hadisi yana cikin littafin Sahihul Bukhari. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yusalli qabla al-eid shay'a, fa idha raja ila manzilihi salla rak'atayn. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya kasance, la yusalli qabla al-eid shay'a, baya sallar komai gabanin sallar Idi. Amma dai fa idza raja ila manzilihi, idan ya dawo gidansa, salla raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Ibn Majah ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Kun ga kenan can masallacin Idi ba a nafila, amma in ka kare Idi ka dawo gida, to kai ƙoƙari kai nafila raka'a biyu. Sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Ko masallacin gidanku, ko can cikin ɗakin ku, ko nan halonka, ko dan zaurenka, ko dan ɗakin ka na gwabranci, sai kai raka'a biyu. Sunna, hazihi sunna. An gane ko? Amma da can masallacin Idi ba a nafila. Wa anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitr.
An karɓo daga gare sa Abu Sa'idin ya ce manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yana fita a ranar sallah karama wal adha da ranar layya. Ina suka fita? Ilal musalla, can inda ake sallar idi. An gane ko? Wa awwalu shay'in yubda'u bihi as-sala, farkon abin da yake farawa da shi shine sallah. Da an zo masallacin idi ba a fara komai sai mi sallah ake farawa. Summa yansarifu, sa'an nan ya juya, fa yaqumu muqabilan nas, sai ya miƙe ya fuskanci mutane. Wan nasu ala sufufihim, mutane suna akan sahu sahu nasu. Fa ya'izuhum, sai ya musu wa'azi, wa ya'muruhum, sai ya umurce su. Kun gane ko? Farkon abin da ake fara yi masallacin idi shine menene? Sallar idi. In an kare sai ya fuskanci mutane suna nan akan sahun su, babu wanda ya miƙe tsaye, sai ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi. To kun ga shine aka ce wata rana a masallacin idin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya yi wa'azi, yawa maza wa'azi sosai. Sai ya tsallaka ya wajen mata domin babu lasfika. Bilal na tare da shi, Bilal ladan ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wa'azin aka ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, ta saddaqna, ku yi sadaka, fa inni uritu kunna aksar ahlan nar, wallahi ni an gwada min mahi yawan yan wuta mata ne. Annabi ya ce musu mata ku yi sadaka, mahi yawan yan wuta mata ne. Fa qalat imra'atun, sai wata mata ta ce lima, saboda mi ya rasulullah, misa mahi yawan muka zama yan wuta? Qala, sai ce bi kufrihinna, saboda butulcin da kuke wa maza, sannan wa yakfurna al-ashira, kuna butulce mu abokin zama, wa yakfurna la'ana, kuna yawan zagi, kuna yawan la'antuwa da tsinewa, dumumuwan da kuke wa maza ba su da kyawu mata. Shine sa aka ce mahi yawan ku yan wuta. Akwai matar da ta ce da manzo sa sama yake cewa ma ra'aitu min naqisati akalin wa dinin, ban taba ganin wadda take ragaggen hankali ba da addini, azhaba lilubir rajul hadhi min ihdakunna, wadda ke tahiyar da hankalin mai himma cikin ku irin ku mata. Ke mace kina da ragaggen hankali, amma mai hankali ustaz ki jaye hankalin, ke ga ke hankalin ki ragagge, amma ustaz mutum gashi babban darakta sai ki kwalhe hankalinsa, babban famsek sai ki kwashe hankali, ustaz babban imam kwashe hankalinsa. Ba ki da hankali ba, ragagge, amma sai ki kwashe hankalinsa. Akwai ruwaya da aka nuna hakkuna da hassuna butulci, sai suka ce to mi muka butulci ma Allah koko? Ita kuna butulci mu namiji. Har manzo sai sama yake cewa tana da ragaggen hankali. Me ragaggen hankalin su? Har wata tambaya ta ce menene ragaggen hankalin mu? Sai manzo sai sama ya ce ashe bai kasance mace idan za ta ba da shaidu kotu ba, za ta ba da shaidu matsayin rabin namiji? In shaidun kuɗi ne, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. Idan ba maza guda biyu masu ba da shaidun kuɗi, to sai a samu namiji guda, a samu mace biyu, ita an matsayin namiji guda. Kaga wannan yana suna da gaggen hankali. Har Allah ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, idan ɗaya ta mance guda ta tunar da yawa. Wance haba talatu ki manta shekaran jiya gaba gare da la'asar ki ba ta kuɗin, a mantuwa dai gare ki, ai ni ina nan. Kaga idan guda ta manta, guda ta tunatar da me? Ta tunatar da guda. To menene ragin addinin mu? Sai manzo sai sama yake cewa alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, ashe mace idan ta yi haila bata kasance ba ta sallah ba ta azumi ba. Fa zalika min nuqsani di aqalikum wa dinikum. Wannan shi ne saboda ragin hankalinku shaidu kotu, saboda ragin hankalinku addininku shine rashin sallah in mace na haila ko kuma yin azumi. Jama'a muna gane? Don kakka hada kanka da mace. Ni ina ganin cikin wani littafi na mun ka ganai, ina ganin ko muwadda ne ko ɗari ko salihi na manci, amma dai na gane shi cewa idan mutum na hada da matarsa, hada ya kai hada, bala'i ya kai bala'i, tabbas in ba a yi annaya ba za ka sake ta ko ka ba ta kashi. To shedan na shi ko shedan duk duniya babu abin da ya tsana irin kiran sallah. Duk duniya duk wata ibada da bawa da shi, shedan yana iya tsayawa a yi ta tare da shi, amma ban da kiran sallah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Haka da kaji kana hada da matarka za ta ka cabatta, in ba shege kake ba dan kaza ka sakan in ka cika, sai ka dai danna kunnen ka tada kiran sallah dai. Allahu akbar, Allahu akbar, da ka fara kira yanzu shedan na je adbara wa huwa duradun, zai tsire yana tusa, bai bari a kiran sallah nan tare shi. Waɗanda ya hada ko yanzu kaga kai maganin sa. Amma dai kaga mallakar zuciya akan haka sai da ce mutumin da ya yi hada idanu sun hako kumburu, jijiyoyi suka taso, ya hasala sosai, kuma ya kiran sallah, gaskiya sai da ce. Allah samu dace. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam at-takbiru fil fitr sab'un. Kabbar bari a sallah karama kabbara bakwai akai, fil ula ga raka'a ta farko kabbar bari guda bakwai akai, wa khamsun fil ukhra, kabbara biyar a raka'a ta biyu.
Amma dai wal qira'atu ba'dahuma, karatu bayan su, kiltahima, gaba ɗayan su ake yi. Sallah raka'a ta farko ga sallar idi za a yi karatu Fatiha da sura, a yi karatu a yi Fatiha da mi da sura. To amma dai kabbara ta farko ga sallar idi sai a yi kabbara bakwai, kabbara ta biyu ga sallar idi sai a yi kabbara biyar. Kuma wajibi ne in an kai kabbara nan kowa shi, sai dai inda sunna take shine daga hannaye ga kabbara harama, sauran kabarbari nan ba a daga hannu, a kula da wannan. Don haka ce kabbara bakwai daga duk limai ya ce Allahu akbar sai ka daga, a wannan ta farkon nan aka daga mu hannaye daidai kunnuwa ko kuma daidai wa abin game ga ka hada, amma ba a daga hannaye ga sauran kabarbari ne ga sallar idi. Jama'a muna gane, kana ganin wasu dolaye gaskiya dan dolanci ne kai abin da bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin sai suka yi mi suke daga hannayensu, wannan ba daidai ba ne. Ga sallar idi kabarbari ɗin nan kabbara din ga ba a daga hannaye, idan aka yi kabbara ta farko aka daga ta isa. Wani hadisi akhrajahu Abu Dawud wa naqala at-Tirmidhi an al-Bukhari tasihahu. Imam at-Tirmidhi ya cirato ingancin hadisi daga Imam al-Bukhari. Wa Nabi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil fitr wa dhalaha. Ya kasance manzon Allah wanda tsira da aminci Allah tabbata a gare sa shina karatu ga sallah karama da sallar layya, babbar sallah kenan, Qaf wal Qur'anil Majid wa qatarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Raka'a ta farko Fatiha da suratu Qaf, raka'a ta biyu Fatiha da suratu Iqtarabatin sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kuma wadannan ayoyi ya fara sai ya ishe su. An gane ko? Sai ya yi me? Sai ya ishe su. To kaga yana da kyau ya zama liman ya iya su, ya haddace su don a ɗana wannan sunna. Allah ya samu dace. An gane ko? Wa Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmul eid khalafa at-tariq, akhrajahu al-Bukhari. An karbo hadisi daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah sabbata a gare sa ya kasance idza kana yawmul eid, idan ranar idi ta kasance, khalafa tariqa, yana canza hanya, hanyar da ya bi ba zai dawo ba. Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza hanya, yana canza hanya saboda kowace hanya ta shaidi aikin alkhairin da yi. Don haka in ka tawo sallar idi ka bi wannan titi, to wannan titi zai ba da shaidunka akan hawa ne da kai da wajen ibada da katti. Haka nan in ka sake dawowa, to ba sun ka dawo wannan hanyar, ka sake bin wata hanya don shi ma wannan hanya ta ba da shaidun aikin alkhairi da ka dawo da wajensa. Ibn Qayyim ya hararo wannan. Wasu suka ce a'a, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar idi yana canza hanya saboda mi in ya bi wannan hanya zai yi sadaka, to waɗannan da ba su samu alherin sadakar sa ba in zai sake dawo sai ya bi wata hanya don ya musu sadaka. Wasu suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan saboda kafirai hankalinsu ya tashi, idan ya bi wannan titi so haga jama'a, ya sake bin wata titi don su ga jama'a, kullum su shiga razana game da tsoron musulmai. Ko ne yana iya shiga. Ko ka gane muhimmancin canza hanya ko baka gane ba, tunda ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana canza hanya, ka canza hanya, kana da ladar koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan magana ta kare. Muna gane? To don haka kenan ranar idi, ran sallah kenan sunna ce ka bi hanyar da kakka yadda ka biyo ta. An gane ko? Wani idi ya zo idi, babansa ya rasu, yaro ne dan ƙarami, bai da zane wanda zai lullubawa, bai da zane wanda zai daurawa ya ruhe masa wato kirjinsa. Ana cikin sallar idi sai aza kuka, kamar yadda Muhammadu ya mana su. Sallar idi aka yi, yayi ta kwala kuka, ya ta kwala kuka. Ko da aka kare idi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da yaron. Aka zo da shi. Me an kai maka haka aza kuka? Sai ce ya Rasulullah, mahaifina Allah yawa rasuwa ina marayi, abin da nake wa kuka duk shekara da ni da shi muka tuwa nan masallacin ka ya Rasulullah, ya yi mini tuwahi, ya sanya min turare, ya girmama ni, ya zo da ni saboda shi na da rai. Yanzu Allah ya yi mai rasuwa, ban da wani mahaifi wanda zai kula da maraici na. Ya Rasulullah, kaga idan zo masallaci idan yana faɗi wannan magana sai Annabi ya gurfana, yana tsaye sai Annabi ya kasa kasa, ya riƙe yaro, sai ce kai yaro, kana so ni Annabi Muhammad in zamo mahaifinka? Sai yaron ce eh ya Rasulullah, sai daga kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake nuna sayyidina Abubakar dattijawan aljanna, ya ce kana son wannan ya zama mahaifinka? Sai ce eh. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar aje da shi, a kula da shi, a kula da maraicinsa, a yi masa tuwahi, a kula da duk abin da yake so.
Wannan kaga shine sa Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda ke son a kula da zuri'a tai, to in yana da shi ko shi kula da zuri'an marayu. Idan Allah madaukakin sarki ya sa ya mutu, shi kuma gidansa ba zai tuzarta. Wallahi mana shi ya kaida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafin yatimi fil janna hakaza. Manzo Allah ce ni da wanda ke ɗaukar nauyin marayi cikin aljanna kamar wannan warci da wannan warci. Da haka marayi ka a walakanta shi don baba ne bai da rai. Marayi ka a tozartar da shi don baba ne bai da rai. Kula da marayi, ɗaukar nauyi ne, yana sa ka samu kusancin Allah ranar tashin alƙiyama da kusancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Malam Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa idza bakal yatama ihtazza arshur rahman. Idan marayi yayi kuka, al'arshin Allah za ta motsa. Al'arshin Allah za ta motsa. Ka bani dama in danne wanda ya sanya marayi kuka, sai Ubangiji ya sa mala'ikun da an riƙe da al'arshi sai su yi ta karanta tasbihi, su yi ta karanta qul huwallahu da sauran qul'uzai, sannan al'arshin Allah ta tsaya saboda an samu marayi kuka. To wane ne marayi? Wal yutumu min qibal al abi, marayi wanda baba ne ya mutu gaba ne ya balaga, shi an marayi. Amma ko da mahaifinka Allah ya masa rasuwa, kana wuzgegin katon ka balagagge kake ko bunsurun Jega, to ba cewa marayi. Wal yutumu min qibal al ab, marayi wanda babansa ya yi mi ya rasu ka bani yaron ya yi mi gaba ne ya balaga. Wallahu ta'ala alam. To mu yi ƙoƙari mu kula jama'a. Nan yanzu karatu da muka yi nan ya zama muna wa'azi. Duk lokacin da muka ɗauko bidiyo da je ina kallon wani bidiyo, ina kallon mai gida na jallabiya, duk lokacin da muka ɗauko bidiyo muna kallo cikin Sautul Huda TV, sai mu kalli mutane cike, wasu leko, wasu suna waje. Yau ga yanayin da muka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu zuwa da kyau, Allah ka ba mu cika da imani. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah shaida da shi, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya zo Madina. Walahum yawmani, suna da wani yini biyu, yal'abuna fihima, da suke wasa cikin su. Mutanen Madina suna da wasu ranaku guda biyu da suke wargi suna wasa. Faqala, sai annabi ya ce musu qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Hakika Allah ya hurhura muku da su abin da ya yi alkhairi da gare su. Allah ya ba ku wasu ranaku guda biyu da suka yi ranakun da kuke wasa, yawmal adha wa yawmal fitr, ranar sallah karama da ranar sallar layya. Kun ga haka ranar sallah karama jama'a rana ce ta wasa ga yara. A kai su wajen wasa su yi wasa, a kai su wajen su kuɗa su yi su kuɗa su gani, a aza saman wani abu a burge yara. Domin manzon Allah ya sunnanta wannan rana, rana ce ta mi, rana ce ta wasa, rana ce ta wargi, annabi sallallahu alaihi wasallam sunnanta. Amma in Allah ya sa baka da hali sai ka tai hilin su kuwa naira 50 ka shiga, ka tai da su, ce ka gane da dokin ga inda ma ban dan kiba ba da na dan hau kun gani, yara su ji daɗi su waye. Amma ka dunkule su, ko a bari su yi hawan keke ko dan kurkuzalle mashin ɗin nan dan cali-cali su mirda. Ranar idi dai a faranta ma kowa ne. Misa aka ce ran sallah karama ana son kowa ya da zakar kono, a ba talaka, a ba shi kuɗin cewa ne, saboda kowa ana son ya yi tuwo ran idi, kada ya zamo kwaɗai wani wuri ko ya zo kwaraka wani wuri. Ya fito da iyali ne, yadda kowa ya abinci ya yi murna gidansa, shi ma ya ci abinci ya yi murna gidansa. Yadda kowa ya sa fararen tuwayi, shi ma ko da bai da sabbi ya goge su ya zo a faranta shi. Abin da ce mai idi farin ciki. To Allah ba mu ikon yi. To ranar idi ranar layya ce, ranar murna ce. An ce wasu mata sun zo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi na zaune ya juyar da bai ne yana dibin alƙibla, sai ga suka zo. Matan manzo Allah suna ganin su sai suka taso, suna da turun su na kiɗi, turu na kiɗi, sun haka ma kiɗi suna baituttuka, uhayyina nuhayyikum, ku gaishe mu mu gaishe ku, suna baituka na larabci, suna wannan baituka na larabci. Sai dai ga sayyidina Abubakar ya shigo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar yana shigowa, fa naharhuma, sai ya tsawace su, yayi musu tsawa.
Har yake cewa a mazamiru shaidana fi baiti rasulullah, yanzu turun shaidan gidan manzon Allah, kiɗi a kawo shi gidan manzon Allah ya kiɗi, turun shaidan. Abubakar ya tawada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa ya ce ma Abubakar da'ahu ma ƙyale su, inna li kulli qaumin idun wa hadha iduna. Kowace jama'a suna da ranar murna, wagga ita ce a ranar murna mu, a bari su yi murna, a bari su yi me, su yi murna. Don haka ranar idi rana ce ta murna, ba rana ce wadda za a bari yara ba su shiga wani yanayi na takura, a basu, amma dai a kula da inda suka taya, saboda ana yawan cigiya yara sun ɓace. Ko ka san da muna yara dole jama'a zuwa yawan sallah muka saboda sun banza. Dole jama'a an ka tawo jama'a barka ku da sun an yi sallah laya sun banza, saboda ana dan ba mu yan sulalla da ko babba. Amma yanzu kaga abubuwan duk sai a hankali, ba a zuwa saboda an waye. Ko ka zo ka ce mutane barka da sallah, ina ran kowa da kai sai barka da ko sisi ba a baka, saboda ana online, sai a hankali. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wani hadisi akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahih, isnadin ya inganta. Wa an Ali radiyallahu anhu qala min as-sunnah, yana daga cikin sunna an ya kharuja ila al-eid mashiyan, mutun shi fita sallar idi ƙasa kai ya hawa abin hawa. Sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in za kana idi ka tahi ƙasa kakka hawa abin hawa, saboda ya hilada. In ka aza ƙafa a ɗaga ka da daraja, in ka ɗoke a goge maka zunubi. Masallacin idi da ya haka. Sannan ranar idi aka amso mafi yawa, aka amso certificate ɗin aiki na ibada. To in baka zo idi ba, wa za ba na kai kawo ma. Don haka an ce ku hitar da matanku, matan aure, ku fitar da budare, ku fitar da zawarin ne, ku fitar da wani suka kusanci balaga, ku fitar da ƙananan yara, kowa a hisuwa a tai da su idi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ta ce ihdana laysa laha jilbab ya rasulullah, manzo Allah ɗayan mu bata da jallabiya wanda za ta sanya wata ta yi idi. Sai manzo Allah ya ce litalbasaha ukhtuha min jilbabiha, ƴan uwarta ta tuhatar da ita jallabiyarta wadda ada jallabiya biyu ta ara mata ta yi don zuwa sallar idi ga mata wajibi ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuskure ne kuna barin matan ku suna tuka muku to ran idi ku ta idi. To ina matarka? A ƙara tuwon nan da wuri, in ka ji sanarwar idi 9 za a yi ko 8:30 ko ina, a ƙare shi ko a dakata shi domin gabatar da ibada ya haikomi, a je a yi sallar idi, an dawo da ka zo ka amso ibadar ka, ita ma ta zo ta amsa. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan shine aka sauke nauyin da Allah azama da amana. Amma cikin gari kuskuren da muke gani, suna biyan idi da rediyo, ba daidai ba ne. Don haka rediyo da an ce ai gashi na ya shigo, ya shigo a daidaita sahu, rediyo na nan tana tuka to tana sannan za ta kabbartawa ta bi rediyo, babu sallarta. A ƙwarai ku shi da idi suka zo, ko baka da layi a mulmulo ka ta idi. Muna gane ko? Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni rajulun a'ma, ni mutum nake makaho, laysa li qa'idun yaquduni, banda dan jagora wannan zai ja ni ya kai ni masallaci. Sannan wa ana dalilul basar, ina da raunin gani, sannan ina jin tsoron dabbobi masu cutarsuwa kasu cutar da ni, sannan gidana da masallaci akwai nisa. Ya faɗi matsaloli, manzon Allah ya tausaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kan kana da uzuri, je ayi maran gwame kai sallar ka gidanka. Falan ma walla da ahu, lokacin da ya juya sai Annabi ya kiraye shi, sai ya ce masa hal tasma'un nida'a fi sala, idan aka yi kiran sallah kana ji? Qala na'am, ya ce eh lalle aka yi kiran sallah ina ji. Qala, sai Annabi ya ce fa ajib, karɓa, ba ai maran gwame ba kai sallah gidanka tunda kana jin kiran sallah. Jama'a kun ga kuskuren da muke, kaga mutum wuzgegen ƙato ya shi da duma ya bi sautin laspika. Eh, to wannan ba daidai ba ne, lalle sai ka tafi inda Allah ya ma lahiya, wajibi ne ka tafi masallacin juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cire kaɗan da na umarci wasu mutane su tsaya nan masallaci na, in naɗa limami ya ba da sallah, in samu wasu kattan mutane su ɗaya su zo da itace, mu je da hetur mu tai duk gidan da an ka nuna dattijon gidan bai zuwa masallaci, in ƙone gidan gaba ɗaya. Kun ko san ƙone gida na farko akwai mata, akwai dukiya, akwai dabbobi, akwai ƙananan yara, amma Annabi bai kula da duk abin da a ciki, saboda abin da mutane suka bari ba su yi jam'i ba ya zama wajibi. Kina nuna jam'i zuwa sallah wajibi ne, babu dalili kai sallah ka gidanka, babu ta, ko baka da lahiya dole ka je masallaci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cikin hadisi yake cewa masallaci ranar tashin alkiyama su za su shaidun ibadarku, gidaddajin ku su ku za su shaidi nafilfilin ku. Nafila aka so shafa'i da wuturi ka yi su gidanka, rakatan alfajiri ka yi su gidanka, da ka to masallaci jami'i ɗaya da kai na farilla.
Gabanin azhar ka yi nafila gidanka, bayan la'asar, gabanin la'asar ka yi nafila, duk nafilfilin dare da sallolin da ake son a yi ta sallar luha, sallar kaza, sallar kaza, da sallar ratib, duk kai su gida. Amma da sallah ta jam'i ka zo ina? Ka zo masallaci. To wani ma saboda renin wayo juma'a ma bai zuwa, bai zuwa masallacin juma'a. Kai ce a'a kai makalla ba girma na ba girma ne a ce masallaci. Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya wada cewa duk wanda ya sati uku bai ce juma'a ba za a rubuta shi cikin littafin minahikan Allah, ba a goge littafin ba a hurhura shi. Sati uku jere da juna baka da wani uzuri kake zuwa juma'a, to kana cikin minahikan Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kare. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an annahum asabahum madarun. Abu Hurairah ya ce lalle ruwan sama ya same su fi yawmil idi, ranar idi. Fa salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam salatal idi fil masjid. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu sallar idi a cikin masallaci. Wato ana ruwan sama ba a ɗauke ruwa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da umarni a cikin masallaci. Don ga ka'idar idi za a yi idi wajen masallaci ne, inda ai da hili fallau, to nan za a zo a yi idi. To amma saboda ruwan sama, to ya halatta a shiga masallaci a yi sallar idi. Ai kun ga lokacin da corona baro ɗin ta tsaya ta zo, ai kaga mafi yawa an ce ba za a yi idi ba a masallaci, kowane masallacin juma'a ya je ya sallar idinsa. Haka aka yi. Ana cikin wannan yanayi kuma sai aka yi wasu ruwan sama masu tsanani cike da bakin ƙwarya, kuma ana idi, kuma an haka ƙarhe 10 sarki bai zo ba, gwamna bai zo ba, ana ruwan idi. Wani ɗalibi ya buwo mini waya ya ce shi mallan idin ga wajibi ne, don su suna cikin wata baranda wani wuri an mammace sun yi zuwa, ana ruwa amma suna zuwa suna jiran a taho. Daidai wannan lokaci ni na yi awa guda da rabi da kare sallar idi, har na kawo gida na fara shan hura a ƙwarai ko. Sai ya kira ni ya ce to ba a yi idi ba, suna jiran manyan mutane su taho. Shin mallan idin ga wajibi ne? Umarni na ɗaya ka jira. In na ce mai ba wajibi na ba ta ya ce da shi. Sai na ce eh lalle rukuni ce cikin rukunin ibada. Ya ce taku. Na ce wakuru idin ko ni da nufa ka fitowa. Na ce idi ne don wallahi da na ta ya ce. To yana ruwan sama kuskure ne a ce dole sai an to hilin hukun idi an yi sallah. A kowane masallaci na juma'a ya yi sallar idin sa a masallaci na juma'a. Jama'a muna ganewa? Don Allah akwai abin da ya kai sauƙi. Yanzu kan ga an ce ana ruwan sama a hada magariba da sallar mi sallar isha'i. Shekaran jiya haka muka. Kuma aka ce ladan in zai kiran sallah, cikin kiran sallan sai ya sa as-salatu fir rihal, ya faɗi wannan da lasfika, as-salatu fir rihal, as-salatu fir rihal, as-salatu fir rihal. Ma'ana kowa ya sallah gida ne, kowa ya sallah gida ne, kowa ya sallah, sai wanda adda alaka da masallaci. Annabi ya yi maran gome kai sallar ka gidanka yana ruwan sama. To in ko ka taho ya ce a haɗi don a sauƙaƙa sallan ma an ce to kai abin ka gida, abin da aka ce ba ka yi saboda ruwan sama kakka to ka jiƙe. A mazhaban Malikiya suna ganin idan ana ruwan sama ma an ɗauke ma jama'a. In ana caɓo mai tsanani ko ana tsananin duhu mai tsanani, babu gani, ba a ganin gaba, duk an ɗauke ma jama'a. Kai hatta da bashi in ana biyarka kuma aka tabi ɗanka ka biya bashi nan ka ƙi biya baka da hali, kuma an ka tambayi ina na aka tsammani akan ma, sai a ce masallacin juma'a kowa ka za ka wucewa. In ka da tabbas mai biya ka bashi nan zai tsaya bakin kowa nan ya jira ka ja Aminu ka yi so ai ko da ma auɗa min nan zaka towa, na ranci da Allah in ka yi sallah nan ka biya ni bashi, to an ɗauke ma sallar juma'a gaba ɗaya, ka bari sai lokacin la'asar ka yi zuhur gidanka. Kakkace masallaci ne ya kama ka don baka da mi, baka da abin da zaka biyan bashi. Kuma cikin wannan hikimar addinin ga da sauƙaƙawa aka ce in ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa kakka taho masallaci, saboda cutar da mutanen da ake hatta da mala'iku suna ganin cutuwar nan tana shaho su. Haka nan karamcin sutura, idan baka da tuwahin da za kana idi an yi maran gwame, shine al'uru huntunci tsiraici, baka da tuwahi an yi maran gwame kai sallaka gidanka. To addini sauƙi gare shi. Sallah aka ce ma inda a ba da sallah aka ce ka a tsawaita, a sassafta mutane, saboda mutane suna online har yanzu da ba sai a hankali. Duk abin da baka tsammani a ci yanzu wanga talauci ana ci ne. Duk abin da baka tsammani a sai suwa ana sai suwa. Kaga an wuce yanzu cin dussa kwai da kwai ta zama dambu, ita an wuce ta yanzu ta wata uku ana cikin wannan yanayi, ana ita ake ci, ita an matsayin dambu. To yanzu akwai wani abu 'yan anguwa, akwai wadda ba 'yan anguwa ba, tana nan kusa ga 'yan anguwa, na mun ci sunanta, yanzu ita aka ci. Wallahi malam, wani ni yana hisgatta can bypass, Da muka haɗu tambaye shi wani lahiya, ya ce ai lahiya lumal. In ce yanzu kai wanga hali da ake ciki har da kiwo kaka? Ya ce mallan kiwo na uwayen ku ba dan tsoho na. Ya ce ƙwarai. Ce mai horo? Ya ce wallahi malam abin nan da kaga ina hisga ai na ka tsaya ka ki tsayawa wallahi tallahi yaushe rabe sai wani da wani sai ire-iren ku gwabraye. To ina ganin wannan babi sabon babi na, ina ganin muna shiga ta mu dan taba ko hadisi guda ko biyu. To kun san yanzu 7:30 da mintuka aka sallah, ko mu tsaya nan mu shiga, ina ko tambaya sai mutum waye.
Sai an shiga sabon babi.
A shiga?
Shiga sabon babi gobe.
To babu sai a shiga wani sati ko? To gaskiya zai yi.